Ce ta yi sallama ta shigo falon. Mom tana ansa sallaman Yaya Fauzi ta ce, "Amira Suraj, ya aka yi kika san gidanmu?" Kafin Amira ta yi magana Mom ta ce, "Kin san ta ne?" Ta ce, "Eh, course mate ita ce." "Ok, ai ita ce ta yi zaman jinyar Nihal, saboda ba ku je asibitin ba ne shi yasa ba ku haɗu ba." Haushi Fauzi ta ji, amma da ke Amira tana burge ta, ta daɗe tana so su yi ƙawaye, amma kuma Amira tana basar da ita.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Littafai. Har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna Wuya Ba Ta Kisa, wanda Shalele ta rubuta. A makon da ya gabata, in kuna biye da mu, mun tsaya ne a daidai inda aka sallami Nihal daga asibiti. Bayan ta koma gida ne aka kawo mata abinci irin wanda ake dafa ma masu aiki, domin kuwa yanzu abincin gidan ya zama kala biyu. Yanzu kuma za mu ci gaba. Amira ce ta yi sallama ta shigo falon. Mom tana ansa sallaman Yaya Fauzi ta ce, "Amira Suraj, ya aka yi kika san gidanmu?" Kafin Amira ta yi magana Mom ta ce, "Kin san ta ne?" Ta ce, "Eh, course mate ita ce." "Ok, ai ita ce ta yi zaman jinyar Nihal, saboda ba ku je asibitin ba ne shi yasa ba ku haɗu ba." Haushi Fauzi ta ji, amma da ke Amira tana burge ta, ta daɗe tana so su yi ƙawaye, amma kuma Amira tana basar da ita. Tana washe baki ta ce, "Zo ki zauna nan." Cikin jan class Amira ta ce, "Nihal nake nema." Ta ce, "Okay, ba damuwa, mu je in raka ki ɗakinta." Fauziya ce ta raka ta ta fito. Da mamaki Nihal ta ce, "Ya aka yi kika fito da daddaren nan?" Smiling ta yi ta ce, "La, da mota na taho. Yaya ne ya ce in zo in duba mishi lafiyarki. Shi yasa." Ta ƙarasa maganar tare da kallon ɗakin tana mai jin tausayin rayuwar Nihal. Sun daɗe suna hira har Nihal ta ari wayarta ta kira Yaya Aliyu. Ba ƙaramin farin ciki Yaya Aliyu ya ji ba, saboda ya daɗe yana so a haɗa shi da Nihal su yi magana, amma kuma Mom ta ƙi ta bata waya. In ya kira su Fauziya sai su ce mushi suna school. Sun daɗe suna hira da Aliyu a waya har ta bashi labarin kwanciyarta a asibiti da irin ƙoƙarin da Dakto da Amira suka yi mata, sannan ta haɗa shi da Amira suka gaisa. Ya yi mata godiya sosai. Daga ƙarshe ya ce ma Nihal ta tura mishi akan namba ɗin Amira, zai tura mata kuɗi, sannan kuma ya yi mata albishir cewa nan da 2 week zai dawo. Ta faɗa mishi duk irin wayan da take buƙata domin zai so mata ya zo mata da shi. 2 days later, da daddare dakto ya zo hira. Wata doguwar riga pink color ta saka, ta samu gyale ta lullaba kanta da shi. Tana fitowa kenan suka ci karo da Mom. Ta ce, "Dan uwarki, ina zaki je?" Jiki na bari ta ce, "Dakto ne ya zo gaishe ni." "Ki ce dai karuwanci zaki je. To tun da kin warke, gobe za ki fara ayyukan gida da kika saba." A compound ɗin gidan ta samu dakto. Cikin garden ɗin gidan suka shiga suka zauna a wasu saman kujeru. Iska mai daɗi yana kaɗawa. A hankali dakto yake ta janta da hira tare da tambayanta cewa yaushe za ta shiga jami'a, kuma wani irin course take so ta je ta karanta a jami'ar. Cikin nutsuwa take bashi amsa, sai kuma ya canza topic ɗin da cewa, "Nihal, zaki aure ni?" Jin tambayar ta yi kamar an ɗora mata wuƙa a saman ƙirjinta. Bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Dakto ne ya tashi yana rarrashinta tare da tambayanta me dalilin yin kukan nata. Shiru ta yi, bata yi magana ba. Haushi ya ji, ya ce, "Idan ba kya sona, bai kamata ki zauna kina kuka ba. Daga kawai na tambaye ki."
Ya kamata ki ce ba kya so na, ba za ki aure ni ba. Ya fi sauƙi da ki zauna ki sa ni gaba kina yi min kuka. Ɗago jajayen idanuwanta ta yi ta ce, "Ba wani mutum da ya cancanci na so shi kamar kai. Saboda ka yi min dukkan halarci a rayuwa, ba macen da za ta kalle ka ba ta ji tana son ka ba, sai dai problem ɗin kana da mata. Ba zan iya auren mutum mai mata ba, saboda ba na so ‘ya'yana su yi rayuwa irin wacce nake yi yanzu. Don Allah Dakto, ka yi haƙuri, wallahi ba zan iya auren ka ba. I am sorry, please." Ta ƙarasa maganar tana shashshekan kuka. Ba yanda dakto bai yi ba domin ya yi convincing ɗinta, amma Nihal ta ƙi saboda tsoron kishiya ya riga ya zauna daram a zuciyarta. Haka dakto ya miƙe ya tafi cikin tashin hankali. A ranar daga shi har Nihal babu wanda ya runtsa saboda ya shiga cikin damuwa sosai. Maman Ilham tana kallon shi ta gane cewa yana cikin damuwa, amma kuma bata tambaye shi ba saboda bai bata fuskan da za ta tambaye shi ba. Kwanan dakto 3 baya fita aiki. Wani irin yanayi ya shiga mai wuyar fassarawa, shi kansa bai san son da yake ma Nihal yayi over ba sai da ta ce ba za ta aure shi ba. Dagewa ya yi ya rinka addu'a akan Allah ya sassauta masa zuciyarsa. Cikin ikon Allah kuwa ya saduda ya rungumi ƙaddara akan dama Allah ya rubuto ba matarsa ba ce. 2 week later. Yau ce ranar da Aliyu zai dawo daga ƙasar Thailand da ke a nan ya yi masters ɗin shi. Yana gamawa kuma suka ɗauke shi aiki da ke civil engineering ya karanta. Tun safe su Mom suke shirin tarar ɗan lelanta. Domin kuwa ba ƙaramin so take yi wa Aliyu ba. Nihal kuwa tun da ta gama musu breakfast ta shiga kicin ta fara girkin tarban Aliyu. Su kuma su Mom da Fauziya suna shirin tafiya Kano domin ɗauko Aliyu. Da har da Haisam za a tafi, amma kuma ya ce shi ba zai je ba, a wajen Nihal zai zauna. Cikin ƙanƙanin lokaci Nihal ta kammala girkin abincin, domin kuwa duk wani abu da ta san Aliyu yana da buƙata sai da ta yi mishi. Bayan ta gama ne ta shiga part ɗin shi, ta je ta gyara mishi, ta kunna turaren wuta, sannan ta je ta yi wanka ta yi ma Haisam shi ma. Gani ta yi lokacin yayi nisa da yawa, saboda haka ta zo falo ta kunna musu TV suka zauna suna kallo tare da zaman jiransu. Sai wajen 4:30 sannan suka shigo. Nihal tana jin horn ɗin mota ta ruga da gudu ta fito. Tun Aliyu bai gama fitowa daga motan ba, ta ruga da gudu ta rungume shi. Mom ce ta daka mata tsawa tare da cewa, "Ke dan uwarki baki da hankali ne? Ki bari ya fito mana." Aliyu ya yi smiling tare da cewa, "Take it easy, Mom." Murna ce ta sa ya faɗa yana ƙoƙarin fitowa daga motan. Hugging ɗin Nihal ya yi, a haka suka shiga cikin gida tare. Kash, masu karatu, yau ma anan za mu dakata saboda yanayin lokaci. A madadin Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure da ke sanya ido a kan shirin, sai kuma jami'in da ke tace mana shirin cikin faifai Nura Muhammad. Aisha Mustapha ke cewa mu haɗu wani makon in Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Bisalam.